Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau ma da kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Palestine, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in ya albarkaci shirin a dukkan zamanin da suka gabata. Yau ma kuma alhamdulillah malam bai fasa ba, Allah ta'ala ya kama malam domin ɗorawa daga gun da muka tsaya. To sai ku kasance tare da mu domin mu ji ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah. Allah shiga wata albarka da zuwa.
Hayyakum Allah.
Masha Allah. To ga wata malam, mun biyo bahasin mutum daga farkonsa har zuwa gunda muka yi maganin cewa shin su Yahudawan yanzu Sahayoniyawa suna mathala, suna wakiltar Yahudanci ne wanda yake addini a wancan lokacin tun zamanin su Annabi Musa, ko kuwa wani abu ne daban? Kun ba da misali, kun ba da amsoshi, kun ba da jawabobi. To mun zo har batun abin da shafi shi kansa littafin ita Attaura, cewa an jirkita ta ko kuma tana nan a yadda take. To wannan dai muna cikin bahasinsa ne sai lokaci mana halin nasa muka dasa aya. So za mu so a ce kun ɗauko mana bahasin daga nan, kuma mu ji cewa idan an yi taharifin, mun yi maganar da cewa to shi katangaggen littafin da ba zai taɓa yiwuwa a jirkita shi ba shine Alkur'anin Allah ta'ala, kamar yadda wannan aya nan ta ambata cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Muka ambata, kuka yi sharhi da ƙarin bayani sosai akai. To muna cikin wannan sai lokaci ya mana halin nasa. To za mu so mu ji cewa shin an jirkita littafin, an yi taharifinsa ko ba a yi ba?
Yani littafin su.
Littafin su na Yahudawa din, ko kuwa ba a yi taharifin nasa ba?
Yahudawa
In an yi, me yake tabbatar da cewa an yi din? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
فرجه.
Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muka roke sa ya daɗin sira bisa shugaban talikai annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da iyalansa salkaka wa'yanda muke rokan Allah madaukacin sarki da ya salkaka zukatanmu, ya sanya su ciki, sannan ya sanya mu mu kasance masu biyayyansu yau da kullum.
Allahumma.
Falwaƙai Yahudawa a gurguje, littafinsu sun yi ƙoƙari su Yahudawa ɗin, kun ce Yahudu da Nasara, sun yi ƙoƙari suka aje wa littafin nan wasu lafuzza,
Na'am.
lafazozi, saboda ya yi musu sauƙi wajen bincike ciki ko wajen neman abu.
Na'am.
In suna neman abu ciki shi yi sauƙi. Kamar dai yadda Kur'ani za ka ga mun ga akwai hizifi, akwai sumuni, akwai sura, akwai aya.
Haka.
Ahsantum.
Na'am.
To su ma nasu ma daƙiƙ sosai ya fi namu.
Na'am. Chapter kaza, chapter kaza.
Ya Chapter kaza, ahsantum. Yasa su sun kassama littafin nan waje uku.
Sun kasa shi.
E, kun ci, astaghfirullah, afwan, in ce kamar littafin sun aje masa wasu istilahat uku.
Na'am.
Wasu istilahat wadda ciki suna fahimtan istilahi kaza kaza ne, istilahi kaza yana nufin kaza ne, yani lafazi kaza.
Na'am. Na'am.
Na farko suna da sefir, sefir, yani da kesra da ba menene fawul fi'l ɗin kisra, sifir,
Na'am. Na'am. Na'am.
Sinun nan.
Na'am.
Sifir suna nufin littafi ko bab, bab na littafi ne, ƙofa na littafi.
Na'am. Na'am.
Shi yasa sai su ce sifir takwini, sifir armiya da sauransu. Suna faɗi irin wayannan asfar ɗin. Sifirul khuruj, wasu na ce safar, amma ainihin fil waqi sifir ne, sifirul khuruj, sifir takwini, sifirul lawiyin da sauransu.
Na'am. Na'am.
Sannan na biyu suna da al-ishah.
Ko ishah. Ishah bi ma'ana fasl. Fasl wanda shi faslin yana ƙarƙashin menene? Yana ƙarƙashin sifir ne.
Na'am.
Yani sifirin guda ne. Cikin sifirin za mu sami me? Za mu samu fusul daban-daban.
Haka.
Wannan fusulun su suna ce masa me? Ishah.
Na'am. Kamar dai yadda misali za a iya fahimtar haka, misali a ce kaman juz'i na farko. To ko kuma misali a ce misali ce ga wani juz'i wanda ƙarƙashin sa akwai waɗansu surori misali.
Ahsantum. Ahsantum, zai yi wa zama haka. Amma nasu daƙiƙ jiddan, nasu ya fi namu. Yani daƙiƙ, ya yi zulfi, ya fi namu.
Na'am. Ko kuma a ce ga wani juz'i amma cikin juz'in akwai wasu ayoyi misali la'alla. Na'am.
Shi sa ana iya a ce ishah kaza, yani ishahul awwal, ishahul sani, ishahul salis, har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Haka kuma suna da fakra. Fakra suna nufin nas, yani nassi, yani fakra kaza, yani nassi kaza.
Na'am.
Kenan ishah kuma shi ma ya kumci fakara da yawa.
Haka.
Kamar yadda sifir ya kumci ishah da yawa.
Na'am. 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 Ahsantum.
Wannan mukaddima ke.
Haka.
Mukaddima na biyu, littafi na Yahudu suna ce masa Tanakh ko Tanak. Tanak yadda su suke kiran shi kenan. Amma saboda Balarabe bai iya kira haka, sai ya kira shi Tanakh da ha mai mafin kefin, shi kira shi da me? Da ha. Ko su a yanzu ma kiransu yana saura haka, Tanakh. Wannan shi Tanakh din ya kumshi 36 sifir, yani sifrori 36.
Na'am.
Yani bab, sifir bi ma'anar bab.
Haka.
Ke sai yana da abuwab ɗaya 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 nawa?
36.
Ahsantum, 36, which is 36.
Na'am.
Wannan abuwab 36 nan, Yahudawa sun ka kassama shi waje nawa? Waje uku.
Na'am.
Sun kassama wannan asfar 36 nan waje nawa? Waje uku. Shi suke ce masa me? Tanakh. Tanakh, ta'un nan bi mana Taurat, nunun nan bi mana Nu'ayyim ko Nuwai'im, yadda su suke kira. Kefun nan Tanak, kefun nan Ketubim, a ce mai Ketubim. Taura bi mana asfarul khamsa, wannan biyar ne su.
Na'am.
Ketu'im suna ce masa asfarul anbiya, wadda cike na batun annabawa, wanda zuwa gaba zai yi wa mu yi magana kai.
Na'am.
Sannan kuma Ketubim wadda suna ce mai sa maktubat, yani rubuce, wasu kalmat ne suka rubuta cike, wasu rubutu ne. Amma a gurguje, a Taura, which is abu da muke so mu yi magana kai, kenan littattafan su uku ne. Littafi na farko shine at-Taura. Littafi na biyu shine mai Nuvaim ko Nuwai'im.
Na'am.
Ko Nawi'im, duka suna ana kira, saboda ba yaren mu ba ne, baka gane me ake nufi.
Haka.
Sai dai su da kansu za su kira shi, su kira shi da kyau. Kamar Bature ne zai karanta Hausa.
Sosai.
Ahsantum.
Ko Inyamuri in zai Hausa.
Ahsantum. Ahsantum. Yasa sannan kuma Ketubim, littafi na uku kenan. Littafi na uku.
Haka.
Ukun ga duka suke ce mai littafi na me? Kitabul Muqaddasil Yahudiyya ko Kitabul Yahudiyyal Muqaddasa.
Na'am.
Littafi na Yahudawa kenan.
Na'am.
Wannan littattafai ukun nan, na farko ciki Taurat.
Na'am.
Taurat shi ma ya kumshi me? Asfar biyar.
Na'am.
Sifr Takwini, Sifr Khuruj, Sifr Lawiyin da kuma Sifrul adadi da kuma sifrul tasniya.
Na'am.
Wadda na farko sifrul at-takwin, su a nasu lafazi suna ce masa barshit, yani somawa.
Na'am.
Da Hausa ma'anan shi somawa, wadda ciki yana ba da labari na halitta, na farkon halitta.
Haka.
Kamar su Annabi Adamu, kamar Hawwa'u, kamar Annabi Nuhu, kamar Annabi Ibrahim, Annabi Lutu, Annabi Ismail, Annabi Yaqub da kuma ɗiyan wa'annan annabawa har zuwa rasuwan Annabi Yusuf, wafatin Annabi Yusuf, wannan littafi yake karewa.
Na'am.
Na biyu suna ce mai Shamut ko Shaimut.
Na'am.
Yani sunaye, ma'anan shi kenan, wadda shi ciki ne safarul khuruj, wadda yana somawa tun daga ababen da suka gudana na dangane da Yahudawa da irin bautan da kasancewansu bayi daga ina, daga Misra.
Na'am.
Da haifuwan Annabi Musa da kuma annabci na Annabi Musa da kuma fitansu tun daga Banu Isra'il, tun daga Isra'il, fita da Bani Isra'ila da cikin Misra har zuwa ina, har zuwa wannan Turu Sina ɗin, da kuma karɓan hukunci 10, five commandment, daga Allah madaukacin sarki. Na uku shine safarul lawiyin, wanda suke ce masa wa ikra. Wa ikra yani an karanta, shi ya karanta, ma'anan shi kenan, shi kara'a, yani huwa kara'a, shi ya karanta, ma'anan shi kenan. Wadda ciki me yake da suna shine safarin lawiyin, wanda ciki ake samun ahkamu shar'i, adab, sha'air da sauransu. Yani hukunce hukunce da kuma adab, yani adab di ban san me zan faɗi cikin Hausa ba, da kuma wasu
Ladubba. Ko ladduba.
Ala kulli hal, da kuma sha'air.
Na'am.
Haka kuma ciki suke samun ya sunan shi na fudu, Bemidbar, yani ma'anan shi ne daga Sahara, daga Sahara. Wadda ciki safarul lawiyin ke safarul a'dad kenan, ko sifrul a'dad, ciki ake samun me yake da suna wasu takarir dangane da Bani Isra'ila, yani shashi-shashi na Banu Isra'ila da kuma ababen da suka afku da ainihin Banu Isra'ila hanyansu zuwa ina, daga Misra zuwa gari na Falastin.
Na'am.
Sannan kuma na biyar Deborim, wadda suke ce masa Kelmat.
Na'am.
Yani cikin safaru tasniya kenan, wadda shi ma ya kumci wasu hukunce-hukunce, wasu commands.
Na'am.
Commands daga wannan asfar da suka wuce fudun nan duka, shi ma ya tatta kamar ya lakasa su ne cikin ainihin na biyar nan.
Na'am.
Amma jumla mu'tarida, kada mutum mai ji ya tama kamar an ce sun fita daga Misra zuwa Falastin, shin kuma no ya zo ya tama kamar me lalle garin Falastinu ashe tun da dama suka zo.
Haka.
Mun tun yi maganganu da suka wuce, muka nuna lalle eh haka ne, sun zo ne daga ina? Daga Falastin. Sun shigo cikin Falastin tun zamanin sunan shi ne sunan shi Kan'ana.
Haka.
Suka tarar da wani kabila mai suna Kan'aniyawa. Daga ƙarshe Kan'aniyawa suka yi zawali.
Haka.
An ka samu Ahsantum, aka samu daula nawa na Yahudu lokacin farkon daular Yahudu kenan.
suka gushe.
Sannan kuma aka zo aka tada su haka mun nuna wannan cikin zama da sun ka wuce. Ahsantum. To amma cikin safarar takwini suna da ishah ɗaya ɗaya 50, yani abwab ɗaya ɗaya 50.
Haka.
Afwan, suna da fusul ɗaya ɗaya 50.
Haka.
Cikin ishah, yani Sifir takwini shi da kanshi babi ne, wanda cikin wannan babi ana da me yake da suna fusul daidai 50.
Mm. Haka. Mm. Haka. Haka.
Sifrul khuruji ana da fusul daidai 40.
Mm. Haka.
Sifrul lawiyin suna da fusul daidai nawa?
Haka. Haka.
Ainihin 27.
Na'am.
Cikin sifrul adadi suna da me yake da suna fusul ɗaya ɗaya 36.
Mm. Haka.
Sifrul tasniya suna da fusul ɗaya ɗaya 35.
Na'am. Gata malam, kila duk wannan kuna faɗa ne saboda ku kai zuwa ga wata natija.
Ahsantum.
To ko kila zai yi wuya ga mai bibiyar mu ya zamanto duka ya ɗauki waɗannan rabe-raben.
Na.
So inda zai yiwu mu je mu zuwa ga natijar, sai mu ji cewa me ake so a cimma wanda yake tabbatar da cewa an yi tahrifi ɗin.
Okay. Okay. Ahsantum.
Na'am.
Ni da na so in yi magana kai ne bi unwan mai ji kai tama kamar ba a san abun da ake ciki ba.
Na'am. Haka. Kawai an faɗa ne. Eh, to wannan
A'a, lalle an yi bincike ciki ne.
ahsantum. To wannan yana da muhimmanci.
Ababen da ma shi zai zo ya yi bincike ya gani ciki an bar shi ne, ba a faɗi ba ne, ba wai ba a gane shi ba ne.
Mm. Haka. Ahsantum.
Shi yasa nake zakarta wannan.
To ba laifi, ba laifi, ba laifi.
Ahsantum. Amma a taƙaice ne, a gurguje, akwai asfarul anbiya, akwai asfarul anbiya al-muqaddamin, akwai asfarul anbiya sigar, akwai asfarul anbiya al-mutaakhirun, wanda duka cikin littafin nan ne.
Ba laifi. Mm. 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 Na'am. Haka.
Amma kamar da kuka nema
Mm.
cikin wannan littafin nan, shin lalle shi ne daga Annabi Musa, daga Allah zuwa Annabi Musa nan, ko dai ba shi ba ne?
Na'am.
Kamar yadda namu wanda muke riƙe da shi yau shi ne daga annabi, daga Allah, daga Jibrilu, daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Ƙwarai. Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
Ba kari, ba ragowa, shin noni
Tun asali. Mm. Shi ɗin ne dai.
shi. Ahsantum. Na'am, akwai wasu zatuttuka wa'idda yana na wajen shi'awa, yana na wajen sunnawa dangane da wasu surori ba sunan ko wasu ayoyi ba sunan, amma bai nuna wanda akwai shi nan ba, ba shi ba ne.
Wanda yake hannun mu ɗin nan dai na yanzun nan.
Shi ne daga Allah madaukacin sarki. Shi ne daga Allah madaukacin sarki sosai.
Wanda kowa ya yarda a kai. Mm.
Shin su ma wadda suke riƙe da shin nan lalle daga Allah ne ko dai ba daga Allah ba ne? Da mun ja wata aya muka ce kaman ganin shi yayi wuya, mu bashi.
Haka. Na'am.
A gurguje, jumla mu'tarida.
Na'am.
At-taura littafi na Yahudawa, Injila littafi na Annabi Isa na Masihiyya.
Haka. Mm. Masih. Mm.
Dukkan ga Alkur'ani ta tabbatar da cewa lalle wa'annan littattafai daga wane ne? Daga Allah madaukacin sarki ne.
Haka.
Wannan kowa ya sa kanshi wannan.
Na'am.
Ba wai ana ce ba a daga Allah ne, amma iskalin da akwai ne, shin wadda ke hannunsu nan a yanzu a yau ga daga Allah ne, ko dai akwai kari ciki wadda wannan karin nan ba daga Allah ba ne?
Mm. Yawwa. Yawwa. A yanzu. Mm. Ko kuwa. Mm. Ko ragi.
Ahsantum.
Akwai tahrifi.
Ko rage, ahsantum.
Mm.
Akwai kari ko akwai ragi wadda ba daga Allah ba ne.
Mm.
Wadda suka rage su suka rage don son ransu, wadda suka karan su suka kara don me?
Mm. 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 Na son ransu.
Don son ransu. Shin haka ne ko ba haka ba ne? Da farko za mu tambayi Alkur'ani ne mustaqiman, gabanin a ce za mu yi bincike wani koma bayan Alkur'ani.
Ahsantum. Na'am.
Mu tambayi Alkur'ani, tunda Alkur'ani ya nuna mana wa'annan littattafai daga wane ne?
Haka. Mm. Daga Allah.
Daga Allah ne. Kisa Alkur'ani za mu tambaya farko.
Mm. Mm.
Allah madaukacin sarki ya nuna mana lalle Attaura da Anjila littattafai ne wadda shi ya so koma annabawan da suka wuce.
Mm. Haka.
Haka kuma cikin Alkur'ani da yadayan Allah madaukacin sarki ya zakarta muna wasu ayoyi wadda in za mu yi tunani ciki za mu ga kaman Allah na so ya gwada mana kamar o littattafan da shi ya sauko nan na daga Attaura da Injilan nan akwai ragowa ciki, akwai kari ciki wadda ba shi ya kara ba, ba shi kuma ya ce a rage ba.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Ba shi ya rage ba. Mm.
A cikin Alkur'ani aya 75 suratul Bakara 75, Allah madaukacin sarki yana cewa Bismillahir rahmanir rahim.
Haka. Na'am. Haka.
Afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allahi thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun.
Allah.
Shin kuna tama a ba ku gaskiya ko a yadda da ku a halin kana fariqun minhum? Wannan iltifat ne.
Ahsantum.
Iltifat ne ji maluman balaga. Kada ya ce kana fariqun minkum, ashe ce minhum, yani wasu daga cikin su. Iltifat ne wa'anda Allah madaukacin sarki yake maganin sunan suno ne ɗaya ɗayan, ba wai wani daban ba ne.
Na'am.
A suno ne kawai, iltifat ne. Kaman ko cikin Hausa ana yin shi sai a sake domiri.
Haka.
Misali, yaro na sai za a tambaya akwai babanka ciki, ya ce ko su baba ciki.
Wai babanka yana cikin gida?
Ahsantum, akwai su baba ciki. Kaga akwai su ba su sunan jam'i ne don girmamawa ne ko wani lokaci damiri ake sakewa shi da kanshi. Yanzu bai zuwa kaina cikin Hausa, amma a gurguje wannan suna ce masa iltifat. Yasa wa kad kana fariqun minhum, yayi ai wa'annan Yahudawa din ya kasance wasu shashi a cikin su yasma'una kalam Allah, suna jin ainihin zancen Allah, maganan Allah, summa yuharrifunahu, sai suna masu sake wannan maganan da suka ji na Allah nan. Kenan ba su yi maganan Allah ba, wa inna ma maganan kawunansu suke yi. Allah ya ce a yi kaza, sai su suka sake wannan abu domin son ransu. Me yasa muka ce son ransu? Saboda min ba'di ma akaluhu, bayan sun fahimci abun da Allah ya nufa, sai su suka nufi wani abu daban. Wahum ya'lamun, kuma suna masu sanin cewa abun da suke faɗi ma mutanen ba shi Allah ya faɗi ba.
Kaga da gangan ne kenan.
Da gangan ne. Ashe ce nan lalle wa'annan littattafai na Yahudu nan akwai saki a ciki.
Haka.
Sannan aya na biyu a cikin sura na Bakara ɗin, aya 79, 79.
Haka. Na'am.
Allah madaukacin sarki yana cewa fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aidihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksibun. Allah madaukacin sarki ya ce wailun lillazina yaktubuna, mu bar fanna.
Haka.
Wailun lillazina yaktubuna, bani ba sani ba ko Hausan Najeriya aka fi Bani.
Haka. Haka. Ko azaba.
Azaba ya tabbata. Ana cewa wailun, malumma suna cewa, ina tuni da muke malamin mu da yake karantar da mu, Allah jin kansa da rahma, Sheikh Yunus, yana cewa wai wailun ɗin wai wata jahannama ne wacce ta fi jahannama da kanta
Haka. azaba.
Azaba. Jahannama da kanta da za mu faranta jahannama da kanta ta yi kuskure da ita ake azabtarwa. Shi sa Allah yake cewa wailun lil mukazzibin, wailun lil mukazzibin. Bani ya tabbata game a taƙaice a gurguje, Allah jin kansa da rahama.
Allahumma amin.
Wailun lil ladzina yaktubuna alkitaba, bani ya tabbata ga waɗanda suke rubuta littafi ko suke rubutu. Wailun lil ladzina yaktubuna alkitaba, bani ya tabbata ga masu rubutu, masu rubuta rubutu, yani masu rubuta littafi.
Na'am.
Bi aidihim, da hannayensu, da hannuwansu suke rubutu din. Thumma yaquluna, sannan suna masu cewa hadha min indillahi, yani wanda muka rubutan daga wane ne?
Allah.
Daga Allah ne.
Mutum yi abinsa ya ce daga Allah ne.
Ahsantum. Liyashtaru bihi thamanan qalila. Li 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 me yasa suke yin hakan za a tambaya, sai Allah ya bada jawabi. Liyashtaru bihi thamanan qalila, domin su sai wani amfani kankani, wani kuɗi kankani, wani abun da ma su a tunani suke tama azab, suke tama amfani na ma wa inna ma menene, inna ma ya'kuluna fi butunihim. Ji Allah ya ce nan za ku yi magana.
Lokaci ne ya sauya mana halin nasa, to amma dai mu karasa sai ya zamanto sai ku yi ƙarin bayani bayan mun dawo hutu insha Allah.
Fawailul lahum mimma katabat aydihim. Lalle bani musiba ko azaba ta tabbata a gare su domin mimma katabat aydihim, kan abun da suka rubuta da hannunsu nan. Wa wailul lahum mimma yaksibun. Haka kuma amfani da suke tama suna samu ko riban nan, lalle azaba ya tabbata a gare su ma kan wannan riban nan da kanta.
To ahsantum, ga wata malam, idan mun dawo hutu insha Allah sai ku yi ƙarin bayani akan aya din insha Allah.
Hayyakum.
Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ci da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawo daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba za mu ƙara haɗa ku da gafarta malam domin mu je ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. Allah gafarta malam, barka da dawowa.
Hayyakum Allah.
To masha Allah. Gata malam, muna cikin bahasi akan wannan ayar sai zamanto kuma lokaci wani halin nasa. Na'am, muna iya ci gaba. Na'am.
Na'am, sai muna zance ne dangane da cewa lalle littattafan Yahudawa akwai tahrifi ciki, akwai sakiya ciki, akwai ababen da aka kara ciki, akwai ababen da an ka Rage ciki.
Haka. Haka. rage. Waɗannan ayoyi biyu da kuka faɗa ga malam na farkon nan ya tabbatar da haka.
Sosai, ayoyi uku ma.
Uku ma ko?
Eh.
Na'am.
Ayoyi biyu, ahsantum.
Na'am.
Ahsantum, duka sun tabbatar da haka.
Na'am.
Sannan ma da kanshi Allah madaukacin sarki yana ba mu labarin wadda ya karbo wannan, me yake da suna, wannan littafi ɗin, ya yadda wayannan littafin nan.
Kamar yaya?
Ya yadda wannan littafin. Yani lokacin da ya zo ya tarar da wayannan mutanen, yani me yake da suna, da ya zo ya tarar da su sun bar bautan Allah, da ya bar su da Annabi Haruna ɗin, ya zai tarar da sun bar bautan Allah, sai ya yi hushi, ya yi mamaki kuma ran shi ya bata.
Haka. Haka ɓaci.
Wannan Alwah da yake riƙe da shin nan, wasu suka ce allo, wasu suka ce an rubuta ne da kan dushi, wasu suka ce an rubuta kan zinari, ala hayyati halin wannan allunan nan sai ya doki yayi me, sai ya gulga kan tudu, sai yana guduwa yana zuwa wajen wa, wajen dan wanshi Annabi Harun, wanda zuwa gaba za mu yi wannan magana.
Haka.
Shi sa ko lokacin da Annabi Haruna alaihi wa ala Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam ya komo daga mikatin Ubangijinsa Allah madaukacin sarki, mun ce da ya komo sai ya tarar da wa'annan al'umma ɗin sun bar bautan Allah, suke bautan me?
Haka. Haka.
Gunki, suke bautan wani abu koma bayan wa Allah madaukacin sarki.
Haka.
Lokacin nan in ji Alkur'ani ya ce walamma raja'a Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala bi'sa ma khallaftumuni min ba'di a'ajiltum amra rabbikum wa alqa alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilayhi qala ibn umma innal qauma istad'afuni wa kadu yaqtulunani fala tushmit bi al-a'da'a wala taj'alni ma'al qaumil zalimin.
Na'am.
Aga Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya komo ya tarar da wa'annan mutane suna bauta, sun koma mai, sun koma maimakon bautan Allah suke bautan wannan maraka ɗin.
Haka.
Sai Annabi Musa ai lokacin ya komo yana riƙe da wannan mai Wannan alwa ɗin.
Alwa. Alluna.
Alqal alwa, sai ya yadda wannan allunan nan, sai ya yadda wannan allunan. Shin da ya yarin ya komo ya ɗauki, bai komo ya ɗauki ba, ya an ka yi, ya an ka yi, wannan wani bincike daban ne wadda insha Allah zuwa gaba za mu yi magana kai. Amma a taƙaice ayoyin da muka jawo da zu sun kara tabbatar da cewa me, lalle Allah madaukacin sarki na nuna mana cewa littafin da an ka ba Yahudawa ta hannun Annabi Musa nan, lalle akwai me, akwai kari ciki, sannan akwai ragowa ciki.
Amma kuma menene milakin ragowan ko karin wannan, zuwa gaba za mu yi magana. Yani wani amfani suke samun cikin karin ko ragowan wannan, zuwa gaba mun yi magana kai. Amma a gurguje, Allah madaukacin sarki bai guje ba. A cikin Surat Ali Imrana aya 78, Allah madaukacin sarki yana cewa: wa inna minhum la fariqan
Na'am. Na'am.
yalwuna alsinatahum bil kitabi litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitabi wa yaquluna huwa min indillah wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala allahi alkadhiba wa hum ya'lamun.
Na'am. Wa ma. Huwa indillah. Na'am. Ya'lamun.
Wa inna minhum, lalle na nan daga cikinsu, akwai wasu daga cikinsu,
Na'am. Na'am.
yalwuna, suna masu karantawa da harshensu, bil kitabi, yani suna karantawa, litahsabuhu min alkitabi, suna karanta wani littafi da harshensu da baki, litahsabuhu min alkitabi, domin ku tama kamar wannan abun da suke karanta wannan daga ina ne?
Na'am. Na'am. Daga littafin ne na asali.
Ahsantum. Yani bil kitabi na farko ba yani littafi ne da su suka kirkiro. Don me? Don ku ahsantum ku tama littafi ne daga Annabi Musa na asali.
Litahsabuhu min alkitabi kuma na asali.
Sai Allah ya ce wa ma huwa min alkitabi, lalle abun da suke karanta wannan ba shi nan daga cikin me? Daga littafi na Annabi Musa.
Littafin da Annabi Musa ya zo shi.
Wa yaquluna, sai suna masu nanatawa, suna cewa la, abun da muke karanta wannan, hey, daga ina ne? Daga littafi ne, daga Allah ne, daga Annabi Musa ne. In ji Allah ya ce wa ma huwa min indillah.
Wa ma huwa.
Kai, karya suke yi, ba daga ni ba ne, ai ni ne Allah, ba daga Allah ba ne.
Allah. Allah.
Yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Ka duba, suna karyatarwa, suna yi wa Allah karya.
Suna dangantawa Allah ta'ala ƙarya.
Ahsantum. Kuma suna masu sanin cewa abin da suke faɗi menene? Karya ne.
Suna yi wa Allah ta'ala ƙarya kuma sun san ƙarya suke masa.
Ahsantum, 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 ahsantum.
Suna sani.
Sun san lalle suna yi wa Allah karya ne. Kuma kaito, tunda sun san karya suke yi, na tabbata Annabi Musa bai ɓoye ba, ya karantar da su cewa Allah yana ganin karyar da suke yi. Amma duk da wannan, don taurin kai, suna me? Suna wannan karya.
Suna ci gaba da yi.
Allah bai guje ba. Wannan aya kuma yana nuna mana kamar mai lalle suna dangana wa Allah wasu zantuttukan da ba Allah ya faɗi ba, kamar yadda suna kara, suna rage wasu maganganun da Allah ya faɗi sai su rage.
Haka.
Ba su guje ba, ko Allah bai guje ba, yana ce mana Allah bai gushe ba, yana ce mana a cikin suratul Nisa aya na 46,
Na'am. Haka. Na'am.
min allazina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa yaquluna sami'na wa asaina.
An mawadhi'ihi. Na'am. Subhanallah.
Lallai na nan daga cikin waɗanda sun ka shiryu, suka ce allazina hadu, yani shiryayyu, yani ko masu shiriya, wa'annan mutanen aka ce su ne Yahudawa. Shi yasa wa'annan mutane yuharrifuna al-kalima, sun kasance suna sake ainihin zance. Al-kalima bi ma'anar al-kalam, suna sake, yani wa kalimatullahi al-ulya, wa suna ce mai fi'il, suna ce mai kalam.
Na'am. Na'am.
A taƙaice nan ga ma'anan kalam ne, yani ma'anan magana.
Na'am.
Shi yasa yuharrifuna al-kalima, suna masu sake magana nawa na Allah madaukacin sarki amma wadu'ihi, yani maganan gada ya kamata ya kasance nan ne, shi su sake su mai da shi nan wasu lafuzza wadda yana sake ma'ana.
Na'am. Na'am. Haka. Eh, ko a duniyar yau za ta malam ai akan yi irin wannan, sai a ɗauko misali maganar mutum, ƙila nan ya yi ta a wani waje, nan ya yi ta a wani waje, nan shikenan sai ya zamanto sai a cire wannan, a cire wannan, sai a haɗa wannan, sai ka ji misali gashi dai muryarsa ne, amma kuma abin ya ba da wata ma'ana ta daban.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Amma wani magana daban. Ahsantum, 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 ahsantum. Shi yasa wannan suke yuharrifuna al-kalima an mawadiha, suna sake lafuzza, su aje lafazin ga nan, su doki lafazin ga su kai shi nan, shi sake ma'ana. Abunda an san haramu ne, shi su yi mai Su yi taharifin shi, su sake ma jumlan inda jumlan gai kamata ya kasance, su doke shi su sanya nan, su doki wannan su kawo nan, shi kaga ya sake ma'anan abun nan tamaman. Kamar yadda bai ɓuya ba, Allah madaukacin sarki Maulana ko wajen Yahuda menene Nasara, Allah ya ce azu, Allah ya ce abota ce Annabi Isa, amma saboda sake menene wannan kalmat ɗin sai suka mai da wasu suka dangana allanci zuwa gawa ko allanta zuwa gawa, zuwa ga Annabi Isa alaihi wa ala nabiyina wa alaihi salam. Kisa akwai irin wa'annan ayoyi Allah bai guje ba cikin suratul Ma'ida, Allah bai gushe ba cikin suratul Ma'ida aya 13, aya 13, Allah madaukacin sarki na faɗa: fabima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Don me yasa? Yuharrifuna al-kalima amma mawadi'i. Kaga irin wannan ayoyin nawa ne? Allah madaukacin sarki na so ya nuna mana kamar sun kasance suna sake me? Suna sake ababa inda ba wajen yake ba, inda kaza ya kamata ya kasance shi su doke shi su mai da shi wani wuri daban. Allah madaukacin sarki ya yi zatuttuka dangane da tarihi ba kan Yahudawa kawai ba, hatta kan ahlul kitab.
Na'am.
Hatta kan ahlul kitab. Insha Allah lokaci ya sama har za mu yi magana kan ahlul kitab. Su wane ne ahlul kitab? Da Allah yake kiran ya ahlul kitab, ya ahlul kitab ne kira ne istihza'i ko dai kira ne lalle hakikatan yana nufin su ahlul kitab ne? Ai wani lokaci akan ce wa mutum ai malam malam, ana nufin kai ba kowa bane ko dai yani kira ne istihza'i, yani ana musu isgilanci ne. Shin irin haka ne ko dai ba haka bane? Ya ahlal kitab, ya ahlal kitab, ko Allah na wani Hausa daban, Allah na kiransu da yanda su suke kiran kansu ne, a'a Allah na kiransu da yanda shi yake kallon su ne.
ko kuma Yawwa, wannan ta fi fitowa fili.
Ahsantu. Yasa insha Allah zuwa gaba za mu yi wannan magana, amma a taƙaice Allah ba yana kiransu ne domin su lalle ahlul kitab bane. Na'am, Yahudanci, cikakkiyar Yahudanci ahlul kitab ne, amma Yahudancin Annabi Musa, Masihiyancin Annabi Isa, ma wanda ake yi yau, wa'anda muke kallon su yau, ba su cika wannan sifan mu kira su me ba, ahlul kitab ba.
Na'am.
Sai dai wannan zamani su suna kiran kansu ahlul kitab ne. Hajib, lokacin Yahudawa su suna kiran kawunansu ahlul kitab. Saboda me? Saboda ya nuna tarful muqabil ummi ne.
Shi bai iya rubutu da karatu ba.
Bai iya Rubutu, bai san komai ba, shi zuku ne a Hausan Ghana. Ne zuku kan bai san komai ba.
Ko shi jahili ne.
Ahsantum, shi jahili ne. Su ne ahlul kitab, yani mu mun sani, mu sanannu ne, mu mun sani, mu masu ilimi ne, amma ku zukaye ne. Shi sa Allah kuma na kiransu menene? Ahlul kitab ne, don su haka suke kiran kansu. A ba wai Allah yana nufin lalle su menene bane. Yau in aka ce ahlul kitab, mu ne ahlul kitab. Wane ne ahlul kitab? Wanda littafin shi ke aiki mana.
Na'am. Tunda ma'anar ahlul kitabi ma'abota littafi.
Ahsantum.
Ko?
Eh. Yasa wanda littafin shi ke aiki, mu kuma littafin mu ke aiki. Littafin mu ke fassara duniya, duniya take fassara shi.
Saboda haka gafata malam, ko da an ji maganar ahlul kitab, ana maganar ahlul kitab misali, to ko mu ma kenan muna kiransu ne da yadda suke kiran kansu kenan ko?
Zai yi wa kan rashin sani wasu, wasu kuma kan sani. Amma yau wasu suna ganin kamar su ne ahlul kitab, in suka yi yanka ya kamata mu ci, in suka yi kaza. Maulana, ina wanda yake kallon Annabi Isa Allah ya yanka ka ci? Kallon wani koma bayan Allah, Allah menene ne?
Shirka.
Shirku ne. Wa inna shirka la zulmun azim.
Gata mana kila hatta istilahin da malaman fiqh suke amfani da shi wajen faɗin ahlul kitab, ahlul kitab kenan, kila suna ambatan su ne da yadda suka ambaci kansu kenan la'alla.
Suna ambaton su ne da zuwa ga ainihin hakikanin ahlul kitabi, ba wadda muke kallon sunan ba.
Na'am.
Ba wanda mu muke ganin nan ba. Ai mu da su ne cikin garuruwanmu, Ko 'yan wayenmu ne, kasan mu ga ɗaya, muna girmama su, suna girmama su, suna girmama mu, kaunan su dole ne kanmu, mu so su a mutane 'yan wayenmu masu kasa ɗaya.
Haka, zaman tare.
Zaman tare, ahsantum. Dama musulunci abun da yake so kenan, wahda ala mustawa insani, ba ala mustawa dini kawai ba. Yani kasance mun yi tauhidi a am min addin.
Tunda dama mutum ko dai dan uwanka ne a addini ko kuma dan uwanka a mutuntaka.
Ahsantum, kamar yadda Imamul Muttaqin yake faɗi, Imam Malikul Ashtar, lokacin da ya aike shi daga Misra. Ahsantum, ahsantum. To shi yasa a taƙaice su yani lalle Ahlus menene ahlul kitab na gaske, waɗanda ke bin Annabi Musa ko Annabi Isa irin yanda ya kiran, lalle menene shi ahlul kitab ne. Amma littafin da Allah da kansa ya ce an yi sakiya ciki, an kara abun da ba shi ba ne. Maulana, lalle littafin Allah yake bi ko littafin kansa?
Nasa.
Ahsantum. In dai nasa yake bi, ina ya zama ahlul kitab?
Na'am.
In dai har nasa yake bi, bai yiwa ya zama ahlul kitab. Shi yasa in Allah ya kire shi ma da ahlul kitab, yana nufin lalle shi ne ana kiran shi ne da sunan da shi yake kiran kanshi. Shi haka yake ganin kanshi.
Na'am.
Shi ne ahlul kitab, shi ya fi kowa, yasa kowa ya kamata ya masa bauta, kowa ya kamata ya bi shi, kowa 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 kowa. Kisa shi Allah kuma ya ce to tunda ku kuna kiran kanku ahlul kitab, ba mu mun kira ku haka, ya ahlul kitab. Ya ahlul kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. In dai har su ahlul kitab ne, okay, in dai ku kuna da'awan lalle ku ahlul kitab ne, to ku zo, littafin ku bai sha bamban da littafin mu ba.
Tunda dai wanda ya saukar din ɗaya ne, daga mamba'i ɗaya ne.
Ahsantum.
Allah ne saukar da wancan, Allah ne saukar da wannan. Saboda haka ba zai ce Ba yau ba tanakuri, ba tufka da warwara.
ba contradiction ciki. Sam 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 ma. Yasa ku zo kan abun da muke ya hada mun nan, mu yi tafiya ciki. Ya aka yi? Saboda su nuna su ba su hamsa wannan sunan nan ba. Me aka yi? An ki annabi ne, an ki bin annabi ne. Na'am, akwai shiryayyu ciki waɗanda sun ka bi annabi, waɗanda suka tuba. Akwai waɗanda kuma suka tuba da halshe, wadda musulunci ya nuna mana mutane da yawa sun yi irin wannan tuba ɗin, hususan cikin Yahudu.
Ba na zuci ba.
Sam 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 ma.
ba har zuci ba, bai kai zuci ba.
Sun tuba ne kawai saboda su fahimci musuluncin, saboda kuma su iya su sake wasu ababa. Wayan ga istishrak me suke yi? Me hadafin su? Aya su fassara shi da su suke so. Su faɗi ababen da su suka ga dama kan Allah madaukacin sarki. Amma a taƙaice, wanga da'awa da muka faɗi
haka
ya zama da'awa ne Qur'ani ya faɗi. Shin wani hanya za mu bi mu isbatin shi?
Tabbatar da cewa hakan ɗin
lalle haka ne, ba da Qur'anin kawai ba. As musulmi dole ne ka yadda da wannan magana tunda Qur'ani ya faɗi. Qur'ani kuma bai ba da labarin da menene ba haka ba. Ahsantum. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas. Maluma suna cewa akwai Qasas, akwai qisas.
Na'am.
Ya zama Qasas ma'anan shi ba karya ciki, ba wani tangarda.
Na'am.
Ya zama qisas kenan akwai yuhtamal, akwai karya ciki, fi gumud.
qisas
Yasa Allah bai ce faqsusil qisas ba, Faqsusil qasas.
yace qasas.
Nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, bai ce qisas ba.
Na'am.
A taƙaice, Allah madaukacin sarki kwance da farko cikin wannan littattafai a Taura da Injila akwai tanakuda ciki, akwai tifka da warwara, akwai contradiction ciki a cikin shi, cikin littafin nan da kanshi.
na'am, da warwara, Na'am.
Haka kuma akwai wasu ittila'at kamar wasu labarai wadda ba gaskiya ba ne ciki.
Na'am.
Wadda ni da kai za mu yi tunani a ce Allah madaukacin sarki wadda allamul ghuyub, shin zai ba da ibtila'in da ba haka ba ne?
Masanin gaibu.
Masanin gaibu. Ahsantum, ya ce ya ba da wani labarin da mun je mun tarar da ba haka ba ne, karya ne.
Zai yiwu. Ba abin da ya ɓuya masa.
Ahsantum.
Wanda ya wuce da wanda yake a yanzu da wanda zai zo.
Ahsantum. Ahsantum. Matukar kuma ya sifatu da wannan sifa, zatuttukansa kamata ne a ce sun buga juna.
Ina, har abada.
Yasa wannan kawai zai iya zama dalili da ke nuna lalle menene wayannan littattafan nan akwai hankalin mutum ciki wadda ba na Allah ba ne.
Haka. Haka.
Akwai tunanin da mutum ya yi ciki wadda ba wai Allah ne menene ba ya yi ba, ya faɗi ba.
Na'am.
Saboda mustahil ne a ce cikin maganan Allah an samu mai, an samu Tifka da warwara.
Tufka da warwara. Haka.
Wadda muka duba cikin sifrul khuruj, sifrul tasniya, sifrul yusha, wadda kaga kamar me akwai bugun juna ciki, yani tifka da warwara ciki. Wannan tabbatar da kaza, can kuma an ce kaza, wadda insha Allahu za mu tabbatar da shi.
Can an ce kaza, Ahsantum, gafarta malam.
Iyyakum.
Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Iyyakum.
Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shirin mai albarka, nan za mu dasa aya. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni na ku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku biyo mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ku sanya mu cikin addu'o'in ku masu albarka.